Kowa da kalar ƙaddararsa. Wai mu mutane, dan Allah da annabi, mai yasa muke da san rai ne wai? Mai yasa muke da san zuciya? Wallahi wallahi, idan yarka aka yaudara aka aure ta aka sake ta, ba za ka ji daɗi ba. Da za ku ce wai Adam A Zango ya kaddara ce, aljana ce mamaye ta aure shi, sai ya yi shekara da su, ya gama yi musu warke, ya gama sanin su fa, sannan yake sakin su. Haka shine kaddara. Muna da son zuciya wallahi. Wai kalar kaddara, ai an ce dama ba a kyakkyawan sarki ake cewa ko mai sai mai din mafade ba yadda wanda za su gaya mai gaskiya. Wai kaji, wai sai yanzu daga ƙarshe ya ce wai matar wai sikila ce da ita. Kai, ba ka yi wa matar na adalci. To ka san tana da sikila, sai na ga mata marke wajen shekara guda, sannan za ka zo ka ce wai sikila ne da ita. Ai wallahi ko ku zo ko kar ku zo, yanzu ba za mu taɓa ganin laifin matan da Adam A Zango yake saki ba. Wallahi laifin shi ne. Shi yasa ku gashi nan, na rantse da Allah, da farko Adam A Zango ko ga kwalliya ba, in yayi kwalliya burge ni yake, kyau yake mun, amma yanzu a ₦5 ba za a ɗauke shi ba. Duk yayi wata furfura ma ta wahala, tsohuwa girarsa ma wallahi furfura ce saboda wahala, kuma duk wahala ce. Kai a ce kai baka da wata mace wadda ita addakya ce a bari ita tana gida jurau ce uwar 'ya'ya, a ce baka da ita. Duk sauran yan fim din haka suke. Duk sauran yan fim din naku, na rantse da Allah, dukkansu da 'ya'yansu da uwar gidansu, tun ta da ana ɗan daddafa mata kafaɗa, ana mata siyayya. Yanzu ka ga matar Ali Nuhu, matar Ali Nuhu uwar gidansa har yau ita ce turmi shadaka. Duk inda za a je, ko fati za a je, ita zai rarato a wuya a sa mata les ɗinta mai tsada. Amma ka auri mummunar, ka auri kyakkyawar. Kuma wallahi aka yanzu ƙara samun wani wasu matan fa zai ƙara yi. Kun san celebrities da farin jini, shi yasa gaba ɗaya yanzu ya mammotsi, ya rarrame, ba ma kuɗin fa yanzu. Yanzu ni ma yan fika kai ya mu goga da kai, billahi lazi. Idan za ni wallahi ko masu son Adam A Zango kuma tagging ɗinsa in har yana so na. Billahi ba ni da kyau, mummuna ce ni, amma billahi lazi daga kaina ya daina sakin mata. Mata shida ko takwas isaka daga kaina. In na riƙe shi guri ma sai na nuna mai. Billahi lazi, malam mai je kada farin ka zan kai mai, zan kawo kuɗi na in ce ka zauna min da shi. Billahi lazi sai abin da na ce ma. Kai, ni na rasa maya ake matan wallahi tallahi da kuke shiga gidan. Na rantse da Allah har yanzu ba a samu wadda ta asirce Adam A Zango ba. Dan Allah dan annabi a samu wadda ta asirce shi nan da nan bai isa ije ba. Wallahi shine ma in ma aljanna ce ta aure ka, sai ka ga umarke da su shekara 1.5 zaka ce wai aljanna ta aure su kila ce da ita. Ai ba kashe kasuwa. In ka san tana da sikila, waye suka aure ta? Za ka zo kuma dan ka kashe mata kasuwa ka ce wai sikila ce. Ku me yasa ba kwa so a gaya mai gaskiya? Sai ku ce wai a bar shi yayi abin da yake yi. Duk waɗanda suke cewa a bar shi yayi abin da yake, wallahi duk da matayensu kuma suna zaune da su lafiya, amma ya kasa riƙe ɗaya, sai ya ce wai ba za a tsaya a fahimce shi ba, ai kaddara ce. To ni in aure shi, ni ya zo, billahi lazi da yan kuɗi na ni zan ba da ma sadaki. Na rantsi da Allah aure ka guri sai na nuna maka. Na rantsi da Allah, dan ni yar, wallahi ni yar faranshi ce. Faranshin nan na rantse da Allah zan je in dankara kuɗaɗe na miliyoyi, Ƙur'ani a zaunan mun da kai. To dan dai gaba ɗaya yanzu duk ka rarrame, ka tsufa, duk ka kayan gwale, ƴaƴa duk an tara maka ƴaƴa, ka je ka tattare ka ta kai wa babarka wahala, tunda wahala ce ta wahala da ƴaƴa ƙananu. Kuma ƴaƴan na yawanci duk da mata. Ka auri wannan ka sake, ka gama mata marke, ka gana wannan guri, ka gana doguwa, ka gana gajera. Ni dole in gaya maka gaskiya, ni ai zagi bai mu, saboda na riga na gama zage kaina. Ka zage ma ka zage ni a banza. Wallahi sai da na shiga ɗaki na kulla kaina na kaina na gama zage kaina, sannan na zo nake magana. Kuma ni dole in gaya maka gaskiya a matsayina na uwar mu da kai. Dan Allah dan annabi kuma tagin ɗinsa ya zo ya aure ni, ni zan ba da sadaki miliyan 2. Billahi lazi ka zo ka aure ni ka gani, guri ma sai na nuna maka, tunda ka gagare su su. Kuma ba a haka yanzu ya ka samu wadda za ta aure shi, tabi da celebrities farin jini ne da shi. Ni ku wallahi a celebrities ban ga abin farin jini ba, na rantse da Allah. Kawai yanzu ki nemi kuɗi, ka dage ka nemi kuɗi. In mace ce ta nemi kuɗi, in namiji ne ka dage ka nemi kuɗi, shine babban celebrities ina. Wallahi da Adam ya zan wani ya sa kaya kyau yake mai, amma yanzu gaba ɗaya kuma in ya ga ana bin matan nasa sai ya ringa jin haushi. Dole yadda ka musu marke haka wasu za su bi su baya su ta musu marke. Wallahi kana sakin saka wani zai je ya wub da su. Idan ma ba a yi wub da juna ba, billahi da zaka zai je ya ta tisa su, ta tisa su wallahi. Kalli sofin nan mana, ai in dai kyau ne ma ƙarshen kyau ce ita. Wallahi sofi, na rantse da Allah ka sake ta, sai da ka bata ya ɗaya ka sake ta. A haka in aljana ta auri mutum ai baya aihuwa, baya wani wannan. Wai aljana ce, wai mamaye ce ta aure. Na bi mamaye a guje mun yi nan ba wando. Kai, kowa da kalar kaddara sai ta zuga ka kana bura uba, kana sakin matan baka da guda ɗaya kwakwara.
Sai an ma magana ka ce wai matan ne ɗaya, ka ce ka in ka faɗi laifin guda ɗaya ma, billahi lazi ba za a ƙara ji ba. To ƙarya ne, mu yanzu mun daina ganin laifin wannan ma. Kai matan nan ku bora ubar ku sarran ku, duk wanda ya saka. Ke ma wadda take so ta lallaba ta aure shi, wallahi kika samu followers, kika samu celebrity, kika zama celebrity, idan ya sake ki, ya saki aikin banza. Ki koma ki ringa sai da abayu, kina sai da kayayyaki. Ɗaukaka ai duniya ce kai. To billahi lazi duk uban da yake ce maka wai kai ka ringa aura kana saki, billahi lazi ba mai ƙauna ka ba ne. Ni dole in gaya wa 'yan duniya gaskiya. Qur'ani zagi kuma ku ta zagi na kuna mun bat comment baya damu na, dan na gama zage kaina. Masu gane gaskiya ina gani a comment section din, ayi masu gane gaskiya sun fi yawa. To ni ina bin wanda abin da ya fi yawa nake bi wallahi. Kai wani irin namiji ne ka duk ka rarrame, ka yi furfurar dole. To yanzu kuɗin ma ba kuɗin, wallahi da ni da kai sai mu takara akan kuɗi.